Amurka ta bayyana fatan cimma yarjejeniya mai karko da Iran cikin hanzari. Hare-haren Rasha sun haddasa ɓarna a ofisoshin kafafen yada labaran Jamus na ARD da Deutsche Welle a Ukraine. Shugaban Majalisar Dokokin Senegal ya yi murabus a wani abu da ka iya ba Usman Sonko damar maye gurbinsa. Amurka ta bayyana cewa a Litinin ɗinnan har yanzu tana dab da cimma yarjejeniya mai karko da Iran, bayan da shugaban ƙasar Donald Trump ya nuna ɗari-ɗari game da hasashen cimma matsaya cikin gaggawa domin kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya na dindindin. A lokacin da yake tsokaci kan wannan batu a birnin New Delhi na India, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce akwai kyakkyawan shiri akan teburi dangane da yiwuwar Iran ta sake buɗe mashigin Hormuz tare da shiga tattaunawa kan shirinta na nukiliya. Sai dai Rubio ya ƙara da cewa Amurka ta yi tsammanin samun labari mai daɗi tun daren jiya ko kuma wataƙila a yau Litinin, amma ya ce ba zai yi gaggawar tabbatar da hakan ba. Tuni dai hasashen samun wannan yarjejeniya ya sa farashin mai ya fara sauka a kasuwannin Asiya a safiyar Litinin ɗin nan, inda farashin ɗanyen mai na Brent da kuma WTI na Amurka suka ragu da sama da kashi 5%. Kafafen yada labaran Jamus na ARD da Deutsche Welle sun sanar da cewa hare-haren bama-bamai da Rasha ta kaddamarwa Ukraine a daren Asabar wayewar Lahadi sun haddasa gagarumar barna a ofisoshinsu da ke birnin Kiev, fadar gwamnati. A cikin wata sanarwa da kafar ARD ta fidda, ta ce harin ya lalata wani ɓangare na ɗakin yada shirye-shiryenta da ke tsakiyar birnin Kiev. Sai dai babu wani ma'aikaci da ke cikin ginin lokacin aukuwar hare-haren na cikin dare, waɗanda hukumomin Ukraine suka ce sun yi ajalin akalla mutane huɗu a birnin na Kiev da kewayensa. Haka zalika an samu barna a ofishin Deutsche Welle da ke Kiev, duk da cewa babu ma'aikata a lokacin, lamarin da babbar daraktar DW Barbara Massing ta bayyana a matsayin ma'auni da ke nuna irin mawuyacin yanayi da 'yan jarida ke aiki a ciki domin yaɗa rahotanni daga Ukraine. Sai dai duk da irin barnar da aka yi wa ofisoshin kafafen yada labaran, ARD ta ce za ta ci gaba da watsa shirye-shirye kai tsaye daga Ukraine ta hanyar amfani da hanyoyin fasaha na tafi da gidanka da kuma wasu hanyoyi na zamani. Cibiyar kula da yanayi ta ƙasar Saudiyya ta yi hasashen cewa yanayin zafin rana zai kai wato tsakanin maki 42 zuwa maki 47 a ma'aunin Celsius a lokacin aikin hajin bana, yayin da mahajjata ke fara ibadun sauke farali gadan-gadan a birnin Makka da kewaye a yau Litinin. Ɗaya daga cikin muhimman ibadun hajin da ake ganin za su fi wahala shine tsayuwar Arfa, wadda za a yi a gobe Talata, inda mahajjata za su kasance ƙarƙashin tsananin zafin rana a wani fili mai duwatsu. Sai dai domin kare lafiyar mahajjata, hukumomin Saudiya sun girke manyan na'urorin ba da iska a harabar masallacin Harami. Tsarin sanyin da gidan talabijin ɗin ƙasar ya ce babu kamar sa a faɗin duniya. Haka zalika an kuma tanadi manyan famfuna da na'urorin yayyafa wa jiki ruwa da na sanyaya ƙasa, tare da rabar ruwan sanyi kyauta ga mahajjata. Duk da yaƙin Gabas ta Tsakiya, kimanin mahajjata 1,500,000 ne suka isa Saudiya domin gudanar da hajji a bana, wanda ke zama ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar kuma wajibi ga duk musulmin da yake da hali ya yi sau ɗaya a rayuwarsa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Majalisar Dokokin Senegal El Malik Ndiaye ya sanar da yin murabus daga mukaminsa a jiya Lahadi, lamarin da ka iya buɗe ƙofa ga tsohon firaministan ƙasar Usman Sonko da aka sauke a ranar Juma'ar da ta gabata domin maye gurbinsa. El Malik Ndiaye, wanda ake gani na kusa ne sosai da ga Sonko, ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bisa raɗin kansa domin mutunta hukumomin gwamnati da kuma kare maradin ƙasar. A gobe Talata an gayyaci 'yan majalisar ta Senegal domin kaɗa ƙuri'ar amincewa da dawo da Usman Sonko a matsayin ɗan majalisa tare da zaɓen sabon shugaban majalisar dokokin. Ana dai ganin shugaban ƙasar ta Senegal Basiru Diomaye Faye ya samu mulki ne ta dalilin tsohon abokin tafiyarsa Sonko, wanda aka hana tsayawa takarar shugaban ƙasa saboda hukuncin da kotu ta yanke masa. Kuma tun bayan hawansu kan madafun iko, alamun rashin jituwa a tsakaninsu ya fara fitowa fili har zuwa raba gari da suka yi kwata-kwata a ranar Juma'ar da ta gabata.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ko kuma OMS ta bayyana cewa fiye da mutane 900 ake zargin sun kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. Kamar yadda shugaban hukumar Tedros wato Adhanom Ghebreyesus ya sanar. A cikin wani sako da ya wallafa a shafin X a daren jiya Lahadi, Mr. Ghebreyesus ya ce yanayin wato yayin da ake ƙarfafa matakan sa ido na da daƙile Ebola a Congo, an gano fiye da mutane 900 da ake zargin sun kamu da cutar, ciki har da mutum 101 da aka tabbatar suna ɗauke da ita, sai dai bai bayyana adadin waɗanda suka mutu ba. A wani sabon rahoto da ma'aikatar lafiya ta DR Congo ta fitar a ranar Asabar, ta ce annobar Ebola da ta ɓarke a ƙasar a ranar 15 ga watan Mayu ta yi sanadin mutuwar akalla mutane 204 daga cikin mutane 867 da ake zargin sun kamu da ita. Haka zalika, hukumomin lafiya sun tabbatar da cewa nau'in cutar da ke yaɗuwa a Congo ana kiransa Bundibugyo, kuma a halin yanzu babu rigakafi ko magani na musamman da aka tabbatar yana warkar da wannan samfurin ƙwayar cuta. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron zango na gaba.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu mu barkamu da haka da kuma kasancewa da ku a shirin sharhunan bayan labarai. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. To a jirin rahotannin namu muna tafe da ra'ayoyin 'yan ƙasar Benin da ma na Nijar kan rantsar da shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni. A Najeriya kuwa za ku ji yadda a jihar Filato manoma da ke yankuna masu arzikin ma'adanai ke fuskantar ƙalubalen tsaro yayin da damuna ke ci gaba da kankama. Za kuma mu ji yadda a Kamaru ma'aikatar kula da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ta gano wasu haramtattun kamfanoni kusan 200 wanda ke aiki ba bisa ƙa'ida ba. Amma yanzu bara mu fara da batun siyasa a ƙasar Benin. An yi bikin rantsar da shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni, biki wanda ya samu halartar manyan baƙi daga sassan duniya ciki har da Nijar, inda Firayim Minista Lamine Zeine ya halarci taron tare da tawagarsa. Daga Gaya, wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta tattaro mana ra'ayoyin 'yan ƙasar Benin da ma na Nijar akan wannan batun.
A cikin jawabinsa, shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni ya nuna cewa muddin ana son yaƙi da ta'addanci, to ko dole ne sai an haɗa kai tsakanin ƙasar Benin da kuma makwabtanta. Ya ce:
À nos pays frères d'Afrique et d'abord
Zuwa ga 'yan uwanmu na ƙasashen Afirka, musamman ma makwabtanmu na yankin nan, ina so in musu gaisuwa da kasancewa tare da mu. Haka kuma ina so in sake jaddada saƙon 'yan uwantaka daga al'umman ƙasar Benin. Na yi imani da cewa a wannan yankin da ke fuskantar barazanar ta'addanci, dole ne mu haɗa kai mu yi aiki tare. Ina so in sake jaddada aniyar ƙasar Benin na yin aiki tare da su ta hanyar ba da shawara da kuma haɗin gwiwa domin kawo ƙarshen wannan annoba.
Je veux donc réitérer la disponibilité du Bénin à agir de concert avec eux pour venir à bout de ce fléau.
Wannan jawabin da shugaban ƙasar ya yi da kuma ma ziyarar da tawagar ƙasar Nijar ta kawo ya sa al'umman ƙasashen biyu na Benin da kuma Nijar nuna murnar su tare da fatan ganin gabar da ke tsakanin ƙasashen biyu ya kawo ƙarshe. Almustapha Sulai ɗan ƙasar Benin ne, ya ce fatansu shine ƙasar Benin kin da Nijar su haɗa kansu don ganin an gudu tare an kuma tsira tare.
Kamar yadda tawagar Nijar ta je Benin, to Allah ya ba su haɗin kai kuma su yi aiki tare, su gudu tare, su tsira tare. Saboda tsakanin boda da boda in babu jituwa babu daɗi, musamman mu da ke bakin boda nan ba mu jin daɗi tsakaninmu da abokanmu da ba a shiri. Saboda abubuwan da shugaban ƙasa ya faɗi su dukansu maganganunsu masu muhimmanci ne.
To shi ma daga nasa ɓangare Adam Salisu, mazauni a ƙasar Benin, ya ce daman suna jiran wannan ranar.
Dama abin da muke jira, saboda tsakanin Benin da Niger babu wani matsala. Ta ya kai kama a ce wai ba su yi sulhu. A'a, abu ne da ya zo, ina tsammanin yanzu abubuwan nan suna wucewa.
To daga ɓangaren Nijar ma da 'yan ƙasar na fatan ganin wannan sabon shugaban ƙasar na Benin zai kawo ƙarshen gaban da ya shafe kusan shekaru 3 ana yin sa tsakanin Nijar da Benin.
Kuma muna fatar a yi hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin na mutunta juna, kowane ƙasa ya mutunta waccan ƙasa, kowane shugaban ƙasa ya mutunta wancan shugaban ƙasa. A zauna a yi hulɗa ta ƙwarai, ta maƙwabtaka ta ƙwarai, kuma a mai da hankali bisa gina Afirka.
Muna yi musu wata alheri, kuma Allah ya kawo fahimtar juna tsakanin ƙasar Benin da na Nijar, dan yan uwan juna muke. Rashin fahimtar ko ina yana taɓa shi. To Allah ya kawo kyakkyawan fahimta tsakaninmu, ya sa abin da ya wuce ɗin ya zama abin da ake mantawa.
Mu dai abin da za mu ce mune mai fata alheri, Allah sa ya yi adalci cikin mulkinsa, su haɗa kanshi kansu da su da shugaban ƙasar Nijar, su zo su zauna su gane ma matsalolin da ke gudana, tun da dama yau kowa ya san matsalar.
Abin jira a gani dai shine yadda al'amura za su kasance a tsakanin ƙasashen biyu nan gaba kaɗan. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda ɗaliban ƙasar da ke karatu a Rasha ke ci gaba da kokawa dangane da halin da suke ciki na rashin samun alawus ɗinsu da batun wasu takardu da suka ce idan sun tambaya ba sa samun amsa daga ƙasar ta Nijar, tare da fatan hukumomi za su duba halin da suke ciki. Sai dai daga ɓangaren hukumomin, kalaman ɗaliban ya zama na tamkar nuna rashin godiyarsu. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Ga ɗaliban 'yan Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha, tura ce ta riga ta kai ga bango har suka shiga tallata wannan matsaloli nasu don a saurare su da kunnuwan basira. Halilu Sani Mamman Kabiru shine shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha. Ya ce matsalolin nasu sun hada da batun alawus alawus ɗinsu da batun takardar fasfo da kuma sauran wasu takardu da idan sun yi tambaya ba sa samun amsa daga ma'aikatar kula da harkokin ilimi mai zurfi.
Abin da ya shahi allowance, in kuka ɗauka promotion 2024-2025 da ta zo, har yanzu kimanin wata 21 babu allowance. Yanzu zancen da nake ma, yaran da suka koma gida sun yi mutum 10 waga shekara, kuma mafi yawancin su yana da alaka da rashin allowance. Tunda babu allowance, dole zaka ka yi wani aikin karhi. In ka je kai aikin karhi ka dawo ka kwanta ka gaji, baka iya karatu. Dole ne an yi examen ka hwadi. Mun gaya ma abu kama yan comité directeur, sun yi shiru sun ƙyale. An ce ana so a samu da personnel ottoman qualifié. Cikin wanga abin ba za a samu su ba. A diba wanga al'amari, wallahi a matsa muke.
Shi kuma ɗalibi Mahamudu Bubakar Hamza da shi ma yanzu yake ƙasar ta Rasha, a tattaunawa da na yi da su ta manhajar WhatsApp, ya ce ƙalubalen da suke fuskanta mai yawa ne.
Na farko, wayansu daga ɗalibai kuɗin ɗakunan da suke zama a university ba su iya biyan su. Na biyu, wayansu daga cikinmu ba su iya biyan kuɗin abinci ma, sai an tallafa musu. Wayansu daga cikin ɗaliban ma har koransu aka yi domin su koma ƙasanmu.
A cewar Lawali Usman, daraktan ƙasa mai kula da alawus alawus na ɗalibai, wanda kuma yake riko a matsayin babban darakta a wannan lokaci a wannan ma'aikata ta ANAB. Lallai mutum yana da izinin ya faɗi abin da yake so, amma kuma dangane da ɗaliban Nijar a ƙasar Rasha da ke batun sun yi watanni 21 babu ko kwabo, akwai gyara cikin maganar.
Wata 20 kaga sai a diban kamar an yi wata 20 ba ba su komi ba. Alhali in ka ɗauki shekara 2025 an 2025 kinga wata 9 gaba ɗaya aka ba da su. Na a samu a kare da année académique 23-24. Su Rasha suna cikin su ne ma ina jin cikin na farko wanda aka ba wata 9 kinna. Sun yi zancen takardu suka ce ba a kulawa da su sai sun zo. To yanzu mu anab yanzu ya ci dan nawa gare mu ƙasashen waje dubun ne. Yanzu muka ce mu za mu ta mai masa kurs neman takardu, aiki mu muka yi koko neman takardun su muka yi, kaga wannan ai ba shi. Sannan zancen passport da suke yi, muna jakada can Rasha ko kenan can jakada ya kamata sai su gani, shi ya san matakan da za shi ɗauka dan ya gama su watakila da ministry de l'Intérieur wanda su ne ke kula da harkar passport. In akwai wani abu da ya kamata a yi musu, a yi musu.
Sanin kowa ne dai Nijar ta fuskanci matsaloli na game da takunkumai daban-daban wanda sai yanzu sannan a hankali ne take farfadawa, wanda ya ce sai fa an kasance masu juriya tare da kai zuciya nesa a kowane fanni.
Ba yawa a ga yadda ake so, amma abu yana nan sannu-sannu yana komawa daidai. Kenan yadda sauran wasu ƙasashe suka yi haƙuri, ya kamata ya ji yankin Rasha su ma su yi haƙuri. Abubuwa suna nan suna gyaruwa, nan zuwa ɗan lokaci kaɗan watakila ana mancewa da wani zancen bashi.
Ɗaliban dai sun yi jan hankali tare da hannunka mai sanda ga magabatan ƙasar ta Nijar daga koli, ganin cewa su ne fa manyan gobe, inda suka ce ya kyautu ofishin ministan kula da harkokin ilimi mai zurfi ya rinka sauraron sa da kunnuwan basira, tunda suna nesa da gida, hakan zai ƙara musu nutsuwa da ƙwarin gwiwa na yin karatu har su samu su kai matakin da ƙasa take buƙata. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka koma Najeriya kuwa, bayan tsaida 'yan takarar gwamna a jam'iyyu daban-daban a tarayyar Najeriya, a jihar Bauchi bangarori ne ke ci gaba da mai da martani ga junansu a game da nagartar 'yan takararsu ko akasin haka. Wakilinmu a Bauchi, Aliyu Muhammad Waziri, ya duba mana wannan batu cikin rahoton da ya aiko mana.
Muhammad Abdullahi Abubakar shine kasance ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC, wanda kafin zaman nasa aka samu rigima a jam'iyyar, musamman tsakanin waɗanda suke neman takarar, lamarin Da sai da aka kai ga gayyatar 'yan takarar zuwa birnin tarayya Abuja kafin aka kai ga cimma matsayar MA Abubakar a matsayin ɗan takarar. Matakin tsaida tsohon gwamnan ya gamu da kakkausar suka daga al'ummar jihar Bauchi, kuma guda daga cikin masu wannan suka shine ɗan gwagwarmayar siyasa Yalwa Abubakar Dawa Chali.
To ai yanzu wannan siyasa da aka ballo da ta, ai kaman ya kalli kafani ne a wurin makaho. Ai bai sani ba sai an nuna masa. Ai tun da ya shigo ciki, to ga su ga al'umma.
A to ba za ku yi shi ba kenan kake nufi?
Ai inda za mu yi da mun tabbata cewa da adalcin da aka yi don mu yi. Yanzu ka an nuna mana ma ba mu isa ba yi ba ma. Ba mu ce a hana, ba mu ce a yi. Amma ka san dan adam yana da abu biyu a rayuwarsa. Yana da e, yana da a'a.
To da wa ku a wanne kuke?
A yanzu ka ai sai an zo fagen. Ai ba ka daura amaira baka iya kokowa ba, Alhaji. Duk kidan jamin da aka maka kwan gidan ko aka kashe ka. Ai in ka ce ka iya, a barka da fili. Saboda ka mu yanzu a jam'iyyar APC namu ido ne.
Ita ma jam'iyyar adawa ta ADC ta tsayar da tsohon sanatan Bauchi ta tsakiya Dauda Halliru Jika a matsayin ɗan takarar gwamna a zaɓe mai zuwa, wanda shi ma matashi ne kamar ɗan takarar jam'iyyar APM da ta tsaye da Dr. Yakubu Adamu. Kuma da alama irin 'yan takarar da sauran jam'iyyun adawa suka tsayar a jihar Bauchin, lamarin ya yi daɗi ga jam'iyyar APM mai mulki ta gwamna Bala Muhammad Kaura.
Muna ganin irin wanda suke kawo mana abokan takararmu, amma yaro in bai san gari bai saurari daka. Idan da ba su ji duka ba, yanzu za su duka irin mamman na Abasi. Duka ke sa fata laushi in Allah ya ba ma tsoro, ba ma gudu, kuma komai muna bin su bisa doka. Kun ga yadda muka yi namu.
Tuni magoya bayan tsohon gwamnan jihar Bauchi, Barista Muhammad Abdullahi Abubakar, suka fara mai da irin nasu martanin ga masu sukar tsayar da shi, kamar yadda ɗan jam'iyyar APC Alhaji Kabiru Abdullahi ya tofa waɗannan kalamai.
Kawai mutane sukan manta da wasu abubuwa ne da abu alkhairan da aka yi. Ni na daɗe ban ga ɗan adam da APC ta yi ba mai kwatanta adalci irin Muhammad Abdullahi Abubakar.
Me ma jiya ta yi bari yau a wa'adinku na wancan lokaci bai yi komai ba, don haka don me yasa yanzu sai an kakaba wa jihar Bauchi shi?
Mutumin da ya hau gwamnati ana bin sa bashin wata 3 na salari duk ya kiliyarin, ba a faɗan alherin ne.
Ai dama albashi hakki ne ba aiki ba, don kun yi kamar ba abu ne da ya kamata a yabe ku ba.
Ba adalin shugaba ba ne wanda ya san me yake yake sauke hakkin.
Daga yanzu zuwa wani lokaci ana hasashen yadda wasu da suka nemi takara suka rasa, musamman a jam'iyyar APC, suna iya ficewa domin neman mafita gabanin zaɓen da ke tafi. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda yayin da damuna ke ci gaba da kankama har zuwa wannan lokaci, manoman da ke wasu yankuna masu arzikin ma'adinai a tsakiya da kudancin jihar Filato na ci gaba da fuskantar kalubalen tsaro duk da matakai da hukumomin jihar ke ɗauka don magance matsalolin tsaro a faɗin jihar baki ɗaya. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya duba halin da manoman jihar ke ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Manoman na Filato dai na fuskantar kalubalen tsaro ne musamman a tsakanin yankunan ƙananan hukumomin Basa, Barkin Ladi, Riyom, Mangu, Bokkos da ƙananan hukumomin Kanam da Wasai da ke da arziki na ma'adinai. Inda wani bincike ya ruwaito cewar a tsakanin watan Afrilu zuwa watan Mayu na wannan shekara, fiye da mutane 50 ne suka rasa rayukansu a hararen 'yan bindiga daban-daban da suka auku a waɗannan yankuna na jihar Filato. A don haka manoma ke fargabar zuwa gonaki a halin yanzu. Madan Talatu Zakka wata ce da ta shafe shekaru tana noman masara da dankalin Turawa, ta bayyana min hali da suke ciki.
An san mutanen Bokkos da Mangu su ne ƙarfin musamman Plateau. So ya zamana cewa idan kuwa akwai damuwan tsaro a Mangu, akwai kuwa a Bokkos kenan. Saboda idan mutanen Mangu suna guduwa, mutanen Bokkos suna guduwa. So duka kusan kome mu a tare muke. Amma yanzu da yake mun samu matsalan tsaron nan, akwai damuwa a abinci. Dan Allah gwamnati su taimaka mana.
To domin sanin halin da manoman ke ciki cikin jihar ta Filato, na zanta ta wayar tarho da shugaban ƙungiyar manoman jihar John Chindab, kuma ya shaida min cewar gwamnatin Filato ta tura musu jami'an tsaro na Agro Rangers da Forest Guard waɗanda za su riƙa baiwa manoma kariya a gonaki.
Yanzu sun kawo mana Forest Guard, an kawo Agro Rangers su yi mana tsaro, manoma suna aikinsu. In an tashi su raka su gida. Da yake noma ita ba gida yake ba, ko wanda ma suke gidan ma rashin tsaron bai bar su ba, balle wanda yake aiki a cikin jeji.
To amma wasu na cewa ba su da makami a hannunsu, ta yaya su ba da cikakken tsaro ga manoma?
Agro Rangers suna da makamai.
Wasu dai na zargin gwamnatin Filato da yin sakaci wajen haɗa kan al'ummomi da ke fuskantar tashe-tashen hankula a tsakaninsu.
Lamarin da ke baiwa 'yan ta'adda dama da ci gaba da kai hare-hare a waɗannan yankuna, zargin da daraktan watsa labarai na gwamnatin Filato Gyang Bere ya musanta.
Gwamna yana ƙoƙari domin ya ya haɗa kan mutane a wuri ɗaya. Wurare daban-daban ya yi haɗu da Fulani, ya haɗu da 'yan ƙasa, kowa da kowa da suke zama wannan wuraren nan ya yi zama tare da su. Amma wayanda suna tawar da zaune saye, kasan da cewa irin wayannan mutane ba za a iya zauna da su ba.
To koya masharhanta ke kallon wannan lamari? Bashir Sha'ibu Jibrin mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
Duk inda ake da ma'adinai a duniya sai.